A wata ruwaya a ce Kamfuzu, wani katon banza majahuli ma da ba a sani wai Kamfuzu shi yadda ki Fadima, shi ya ƙona gida, shi ya juya takobi yadda.
Wannan magana ma tana daga cikin maganganun da wannan ɗan uwa ya yi suka bani mamaki ƙwarai da gaske. Na yi mamaki yadda yake faɗa da ƙwarin gwiwa cewa Ƙumfuzu wani ƙaton banza majhuli wanda ba a sani ba, wanda a haƙiƙanin gaskiya ba haka bane ba. Duk wanda ya bincika wato ainihin littattafai na tarihin musulunci, kai da littattafai ma da suka yi bayanin abubuwan da suka faru a lokacin jahiliya, da littattafai na ruwayoyi da hadisai, zai samu cewa wannan Ƙumfuzu, da ma littattafai na tarajim, zai samu wannan Ƙumfuzun, zai samu cewa ba mutum bane wanda yake majhuli, ƙaton banza wanda ba a sani ba, kamar yadda wannan ɗan uwa ya da'awa kuma yake faɗa da dukkan ƙwarin gwiwa. Lallai Ƙumfuzu ba haka bane ba. In dai koma cikin littattafansu, za mu kawo yanzu misali da za su tabbatar da cewa Ƙumfuzu ba majhuli bane kamar yadda ya faɗa, wai ba a san shi ba. Wannan na yi mamaki matuƙa ƙwarai da gaske, domin kuwa Ƙumfuzu rawi ne, yana da ɗa wanda ake kiransa Almuhajir, shi ma sananne ne daga cikin marwaitan hadisai a cikin littattafansu, ba wai a littattafan Shi'a ba. Lallai Ƙumfuzu ba majhuli bane, rawi ne, kuma yana da dauri sosai a cikin abubuwan da suka faru a kafin musulunci da ma wato ainihin farkon musulunci da bayan shahadar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai karewa ma yana cikin maruwaitan nan da suka ruwaito hadisin "Ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna". Qunfuz yana daga cikin maruwaita wannan hadisan, ko an rawaito wannan hadisin daga gare shi. Zan ba da misali na tarjamarsa da ta zo a cikin littafin Ibn al-Athir, sanannen littafin nan Usudul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, littafi ne sananne na Ibn al-Athir, a juz'i na 4, shafi na 392. Za mu ga Ibn al-Athir a raƙamar tarjama 43,000 ko 4323, za mu ga yana cewa Qunfudh ibn Umair ibn Jud'an at-Taymi lahu suhba. Yake cewa Qunfuz ɗan Umair, ya faɗi mahaifinsa sunan shi Umair, ya faɗi kakansa Jud'an, sannan ya faɗi ƙabilarsa Taimi, ƙabilarsa ɗaya da Abubakar. Kaga ba majhuli bane ashe. Yace lahu suhba, yace kai sahabi ne ma, ya sahabbantacce Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu Umaru Makkata thumma azalahu. Yace a lokacin gwamnatin Umar, Umar ya naɗa shi gwamna a Maka, sannan daga baya Umar ya sauke shi. Qunfuz gwamna ne, to ta yaya kai zama majhuli? Wallahu Umaru Makkata thumma azalahu. Umar ya taɓa naɗa shi gwamna, ya sauke shi. Wasta'amala Nafi ibn Abdul Harith. Daga baya Umar sai ya naɗa Nafi ɗan Abdul Harith bayan ya sauke Qunfuz. Rawa Sa'id ibn Abi Hindin an Qunfuz at-Taymi. Yake cewa Sa'id ɗan Abi Hindin ya rawaito hadisi daga Qunfuz, shi wannan Qunfuz ɗin da wannan ɗan uwa yake cewa wai majhuli, katan banza. Ka zagi sahabi kenan, ni ba ruwana, kai kace mai katan banza majhuli. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da gani ne yaqul baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Hadisin da manzo Allah yake cewa tsakanin kabarina da minbarina, ko tsakanin gidana da minbarina, dausayi ne daga dausayin aljanna. Qunfuz daga shi aka rawaito wannan ruwaya, sahabi ne, amma ka ce mai katan banza majhuli. Hakan ka koma cikin littattafan ku da yawa, gashi nan tarjamarsa ta zo, sun yi bayanin sa wane ne Qunfuz. A baya yana kawo irin littafin Ibn Abi Hatim Ar-Razi, Al-Jarh wa Ta'dil, juz'i na 8, shafi na 259. Haka nan cikin littafin Ath-Thiqat na Ibn Hibban, juz'i na 3, shafi na 384. Haka nan a cikin Tahzibul Kamal na Al-Mizzi, juz'i na 28, shafi na 557. Haka cikin wato ainihin Al-Isaba na Ibn Hajar, juz'i na 5, shafi na 346, da littattafai da yawa sun yi tarjama Qunfuz. To mutumin da aka yi tarjama sa, aka yi bayanin nasabarsa cewa sahabi ne, marwaici ne, aka yi bayanin rayuwarsa, ta aka yi zama majhuli? Lallai na yi mamakin wannan magana cewa wai Qunfuz katan banza ne, majhuli ne. Qunfuz katan banza ne, majhuli ne, a ƙoƙarin sa na cewa ai lallai yana da shakka ko zai soki ruwayoyin da suke cikin littattafan Shi'a. Qunfuz ba ma wai iya kaɗai marwaici bane, har a cikin littattafai sun yi bayanin Kasancewarsa ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka kasance suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin Annabi ya hijira. Suna cikin wanda suka matsa manzon Allah a Makka wajen cutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa za mu samu hatta Abu Talib ya ambace shi a cikin shahararriyar waƙarsa. Wannan ba na yi mamaki, ya kamata a ce bakan damiya Abu Talib, wannan lamiyar ta Abu Talib, lalle wannan dan uwa ya kamata a ce ya ga sunan Qunfuz a cikin wannan kasida. Lokacin da Abu Talib yake ba manzon Allah kariya, yake ban Annabi, Abu Talib yana bayanin irin yadda ya fuskanci makiya manzon Allah wajen kare manzon Allah. Abu Talib zamu ga yana kawo baitin wa inni ara Uthman amsa wa Qunfuzan wa man jama'a min sharri tilkal qaba'ili, ko a wasu baitukan wa Uthman lam yarba alaina wa Qunfuzun walakin ata'a amra tilkal qaba'ili. Abu Talib yana ambatansa a cikin bakan damiyarsa, lamiyarsa, ba wai koyayyar kasida ba, wannan ita ce bakan damiyar Abu Talib, lamiyarsa, shahararriyar kasida ce khalilayya, wanda yake cewa wa abyadu yustisqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Shahararriyar kasida ce. Kana da awar sufi ne kai, wannan kasida shahararriya ce. A ciki Abu Talib ya ambaci Qunfuz, yana bayanin irin cutar wanda suka yi wa Annabi. Da haka Qunfuz ba ɓoye ba ne, hatta Balaziri a cikin Ansabul Ashraf ya kawo wannan magana cewa yana cikin masu cutar da Annabi a zamanin, wato ainihin kafin Annabi ya hijira a Makka. Ansabul Ashraf a juz'i na 1, na 11, shafin 155, za mu ga ya kawo wannan magana ɗin. Kai, hatta a bayanin hijira, Qunfuz yana ɗaya daga cikin sahabban da suka kasance, ko Qunfuz yana cikin wanda suke tare sahabban Annabi su yi musu fashi. In sahabi zai hijira ya ɗan ɗibi ɗan dukiya ko ɗan abin da zai guziri, wannan Qunfuz ɗin yana cikin wanda suke tare sahabban da suka ringa bin Annabi Madina, suna musu ƙwace a hanya. Kuma a cikin littattafan gashi nan an kawo. To na yi mamaki da ya ce wa Qunfuz majhuli ne. Yana nan ya zo a cikin Addurul Mansur da waninsa, duk littattafan tafsirai sun kawo wannan bayanin na cewa Qunfuz yana shine wanda ya tare sahabin Annabi Suhaibu, ya yi masa ƙwace lokacin da sahabin Annabi Suhaibu zai fita ya hijira. Qunfuz ɗan Umair ɗan Jud'an, wannan Qunfuz ɗin da wannan ɗan uwa yake ce mai majhuli, katan banza, ba a san shi ba, wai ba wanda ya san shi. To yana cikin wanda shine wanda ya tare Suhaibu ya mai ƙwace. As-Suyuti ya kawo wannan a cikin Ad-Durrul Mansur, juz'i na 1, shafi na 240. To amma na yi mamaki yadda wani ɗan uwa ya nuna cewa Qunfuz majhuli ne, Qunfuz majhuli ne, katan banza. Duk yawanci wanda suka tattauna akan tarajimu na abubuwan da suka faru kafin hijira, za su kawo, in suka kawo wannan kissa ta Suhaibu, suna kawo Qunfuz ne tare shi ya masa ƙwace. Da haka Qunfuz ba majhuli bane, katan banza wanda ba a san shi ba. Balle ka tuhumi shi a cewa su suka ƙirƙire shi, ba a san shi ba, Shi'a ne suka ƙirƙire shi. A'a, a littattafan ku da yawa gashi nan Qunfuz an yi bayanin sa. Hatta ɗansa sananne ne, yana da ɗa Muhajir ɗan Qunfuz, sananne ne, maruwaici ne a cikin littattafan, har a cikin Muwaɗɗa yana da hadisi, har a cikin Muwaɗɗa yana da hadisi ɗansa, da ma hadisai da yawa ɗansa ya rawaito a cikin babin ibada na cikin littattafan ku, a cikin irin su Sunan Ibn Majah da wasu su littattafai da yawa. In kana karanta zaka ji an ce an Muhajir bin Qunfuz. Ɗansa yana da ɗa sananne, an san wane ne mahaifinsa da ƴan uwansa, da in dai aka duk wanda ya bibiyi littattafai na tarajimu da littattafai na sira da tarihi zai samu cikakken bayani akan wane ne Qunfuz. Da haka shi sa nace na yi mamaki matuƙa ƙwarai da gaske tare da yadda wani ɗan uwa da ƙwarin gwiwarsa yake faɗa cewa Qunfuz majhuli ne, ƙaton banza, ba a san shi ba. Inda kamar ba wahabi ne ko ɗan ƙungiya ko ba salafi ne faɗa, ba za mu yi mamaki ba. Amma wani ɗan uwan yadda yake faɗa ƙaton banza, majhuli, ba a san Qunfuz ba. Magana ta gaskiya, Qunfuz tare da dukkan girmamawa ba majhuli bane ba. An san wane ne, sunan shi Qunfuz ɗan Umair ɗan Jud'an At-Taimi, kabilarsa ɗaya da Abubakar. Ma'arufi ne, sananne ne, ba majhuli ba. Shi sa mafi adalci da za mu yi wa wannan ɗan uwa shine mu ce ya samu shubaha, ya samu ishtibahi, lalle yana da kyau ya koma ya ƙara raja'awa, ya je ya ƙara bincike. Qunfuz ba majhuli bane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.